Akwai wani abu da ya daɗe na baiwa al'ummar duniya mamaki, wanda shine me yasa ƙasar Amurka a kodayaushe take son yin amfani da ƙarfinta wajen zaɓa wata ƙasar abin da ya kamata su yi a siyasance, kamar da waye kamata su hulɗa, da waye kamata su yi abokantaka, da waye kamata su kulla alaƙar kasuwanci. Yanzu maganar da ake, gwamnatin ƙasar Amurka ta yi barazanar ɗora ƙasar Pakistan takunkumi saboda kawai sun kulla alaƙar kasuwanci da ƙasar Iran. Kuma masu kallo, a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa Majalisar Dokokin Ƙasar Birtaniya ta zantar da wani ƙudurin doka da zai bai wa ƙasar damar kwashe bakin haure da suka shigo ƙasar zuwa ƙasar Rwanda, wanda ake kira da Rwanda Deportation Bill a Turanci. Bayan an kai ruwa rana, gwamnatin ƙasar Amurka ta amince da janye sojojinta daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kazalika za ku cewa a nan gida Najeriya, wata babbar hukumar ƙasar India ta sha alwashin hukunta malaman wata makaranta na koyon harshen Indiyaci da ke jihar Lagos bayan sun hana 'yan Najeriya shiga wannan makaranta, ma'ana ba sa ɗaukar 'yan Najeriya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link din website ɗinmu na kasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Gwamnatin ƙasar Amurka ta yi barazanar ɗora ƙasar Pakistan takunkumi saboda sun kulla alakar kasuwanci da ƙasar Iran. A shekaran jiya Talata ne shugaban ƙasar Iran Ra'isi ya kai ziyara ƙasar Pakistan ɗin. Ra'isi da ya kasance shugaban wata ƙasa na farko da ya kai ziyara Pakistan tun bayan babban zaɓen su da ya gudana. Hakika ziyarar tasa ta kasance mai muhimmanci. Kamar da rahotanni suka bayyana, Ra'isi zai kwashe kwanaki 3 a ƙasar Pakistan. Zai kai ziyara zuwa wasu birane na ƙasar kamar su Karachi, Lahore, Islamabad da dai sauransu. Hakika gwamnatin ƙasar Pakistan ta yi matuƙar jin daɗin ziyarar tasa. Sun musu tarba ta girmamawa a fadar Prime Minister ƙasar, sannan sun ba shi damar shuka wata bishiya domin nuna sake kulla ƙawancen nasu. Raisi ya tattauna da Prime Minister ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif, sannan ya gana da shugaban rundunar sojan ƙasar haɗi da shugaban ƙasar. Tambayar dai anan ita ce, menene takamaiman abin da waɗannan ƙasashe biyu ke son cimma anan? Hakika abubuwan da sun kasance guda biyu. Na farko shine daidaita tsakanin su, domin sun samu wata 'yan matsala a watan Janairun da ya gabata, inda ƙasar Iran ta kai hari wani ɓangare na ƙasar Pakistan ɗin da ke kan iyaka, ita ma ƙasar Pakistan ta mai da martani. A wannan lokaci dai barazanar rikici ta ɗan hawa a tsakanin su. A wannan karan kuma Ra'isu na son yayyafa al'amarin ruwan sanyi a wannan ziyara tasa. Abu na biyu kuma shine kulla alakar kasuwanci a tsakanin su. Ƙasar Pakistan da Iran suna kusa da kusa da juna, akwai iyaka mai nisan kilomita 900 a tsakanin su. Gabaki da ƙasashen biyu idan aka haɗe su suna da yawan al'umma kimanin miliyan 330. Da haka tasirin haɗakar tasu yana da girma matuƙa. Domin a baya kwata-kwata darajar kasuwanci da ke tsakanin waɗannan ƙasashe biyu bata wuce dala biliyan 2 ba kacal. Raisi ya ce ba za a ci gaba da lamuntar hakan ba. Babban abin harinsa shine haɓaka darajar kasuwanci a tsakaninsu ta kai dala biliyan 10.
تجاری و اقتصادی.
Tattalin arziki da darajar kasuwanci da ke tsakanin Iran da Pakistan ba abu bane da za mu ci gaba da yarda da shi. Mun yanke hukunci a matsayin matakin farko. Za mu ƙara yawan darajar kasuwancin da ke tsakaninmu zuwa dala biliyan 10.
افزایش پیدا کنه.
मैं समझता हूं कि आपकी
Za mu ƙarfafa alaƙarmu da ƙasar Iran. Za mu kawo zaman lafiya da ci gaba a yankunanmu, kuma za mu so mu ga kasuwanci na bunƙasa a tsakaninmu.
को बहुत मुस्तहकम करें।
Hakika tsalle daga biliyan 2 zuwa biliyan 10 babban motsi ne. To amma ta yaya? Abin da aka fi sa rai akai shine gas, wanda ake kira da natural gas a Turanci. Ƙasar Iran tana da shi mai tarin yawa. Ita ce ta biyu a ƙasashen da suka fi kowa a jirgin natural gas bayan ƙasar Rasha a faɗin duniya. A shekarar 2009 ƙasar Iran ta rattaba hannu akan wata yarjejeniya tsakaninta da ƙasar Pakistan. Za ta riƙa samar da wannan natural gas ƙasar Pakistan na tsawon shekaru 25. Sai dai wata matsala guda, har yanzu ba a cimma hakan ba. Tehran ta gama dasa wani ɓangare na bututun da zai shiga ƙasar Pakistan ɗin, wanda ta shine za a riƙa tura wannan gas. Amma har yanzu ƙasar Pakistan ta ƙi dasa nata. A shekarar 2014 Islamabad ta buƙaci da ƙara shekaru 10 akan yarjejeniyar. Ƙasar Iran kuma ta yarda da hakan. Kuma a wannan shekara ta 2024 ne waɗannan shekaru 10 suka cika cicif. Da haka idan har Islamabad bata dasa wannan bututu ba, to sai ta biya gwamnatin ƙasar Iran tare dala biliyan 18 saboda ta saba wannan yarjejeniya tasu. Amma shin ko me yasa har yanzu Islamabad bata dasa wannan bututu nata ba? Kuma ba wai dan ba su da kuɗin ba. Dalili dai shine ƙasar Iran har yanzu na ƙarƙashin takunkumin ƙasashen yammacin duniya. Amurka ita ta hana Islamabad dasa wannan bututu, inda ta ce idan har suka yi hakan, to akwai hukuncin da zai biyo baya.
We always advise everyone
A koda yaushe muna baiwa kowa shawara, yin kasuwanci da ƙasar Iran akwai haɗari wanda zai iya kaiwa ga takunkuminmu, don haka a kula a kuma lura da hakan da kyau. Kamar yadda mataimakin sakatare ya bayyana ƙarara a satin da ya gabata, ba ma goyon bayan wannan bututu da za a gina.
Week. We do not support this pipeline going forward.
A mafarki dai da ƙasar Pakistan ta samu gas mai rahusa sosai inda a ce Islamabad ta dasa wannan bututu. Hakan ya bar su a halin tsaka-tsaki, gaba kura baya zaki. Idan har suka ƙi dasa wannan bututu, akwai tare dala biliyan 18 na jiran su. Idan kuma suka dasa bututun, akwai takunkuman ƙasar Amurka.
Wannan shine abin da zai kawo cikas a ƙawancen ƙasar Pakistan da Iran. A rubutun da ke cikin takarda, ƙasashen biyu za su ji ɗumin junansu, kowa zai amfana. Ƙasar Pakistan na matuƙar buƙatar hannayen jari da makamashi. Ƙasar Iran kuma ita ce zaɓi domin ita tafi kusa da su. Ta kasance ƙawar ƙasar China, sannan ƙasar musulmai kamar Islamabad. Sai dai kuma manufofin siyasa ba zai barin hakan ya faru ba. Kun ga dai ita ƙasar Pakistan tana samun tallafin maƙudan kuɗaɗe daga wajen abokan gabar ƙasar Iran da ke gida da waje. A gida akwai ƙasar Saudiya, a waje kuma akwai ƙasar Amurka. Amurka ba za ta taɓa sanya albarka akan wannan haɗaka tasu ba, sai dai ta kunna musu wutar bala'i gaba da baya. Ita kuma ƙasar Iran abin da take buƙata kawai shine goyon baya a siyasance. Rikicin da suka yi tsakanin da ƙasar Isra'ila ya maishe su saniyar ware a tsakanin ƙasashen musulmai. La'akari da ƙasashen Larabawa da suka iya goyon bayan ƙasar Iran a rikicinsu da Isra'ila. Da haka Tehran na matuƙar buƙatar ƙawaye a duniyar musulmai. A ganin ta kuma ƙasar Pakistan ita ta dace. Domin ƙasar Pakistan ita kaɗai ce ƙasar musulmai da ta iya samun damar mallakar makamin nukiliya a faɗin duniya. Sai dai mafarkin nasu ba zai taɓa cika ba saboda manufofin siyasa kamar yadda na faɗa muku. Da gefe guda kuma Iran ta kasance ƙawa ta kusa ƙasar India. Amma hankalinsu ga baki ɗaya ba a kwance yake ba da wannan ƙawance. Domin shugaban koli na ƙasar Iran, wato Supreme Leader Ayatollah Khamenei, ya taɓa magana akan Kashmir, kuma ƙasar Pakistan ta san da hakan. Islamabad za ta iya amfani da Kashmir wajen katse alaƙar ƙasar Iran da India, domin alamu sun bayyana a wani jawabi na Prime Minister ƙasar.
Gaza में जंग मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हो जाती।
Za mu ci gaba da yaƙi akan 'yancin addinin Musulunci a zirin Gaza da ma Palestina gabaki ɗaya da kuma Kashmir. Gabaki ɗaya waɗannan yankuna da na lissafa jike suke da jini. Muna masu godiya a gare ku da mutanen ƙasar Iran da irin gudunmawar da kuka ba Kashmir.
शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमेशा कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठाई।
Sai dai kuma abin da ya ma gwamnatin ƙasar Indiya daɗi shine Ra'isi bai ce komai akan Kashmir ba a wannan ziyara tashi. Amma dai wannan ƙawance nasu yana cikin haɗari. Islamabad na fuskantar barazanar takunkumi. Tehran kuma an maishe ta saniyar wariya tsakanin ƙasashen musulmai. To Allah ya kyauta. Labarinmu na gaba kuma ya fito ne da ƙasar Birtaniya, ko ku kira ta da Ingila ko kuma ku ce UK a Turance. Prime Minister ƙasar Rishi Sunak ya yi nasara a wani gagarumin yaƙi da ya ɗauki tsawon lokaci yana yi a majalisar dokokin ƙasar. 'Yan majalisar ƙasar sun zartar da wani ƙudurin doka da ake lakani da Rwanda Bill. Wannan dai wata doka ce da ake nema a ƙaƙaba a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda zai baiwa gwamnatin ƙasar Birtaniya damar bankaɗa duk wani baƙon haure da ya shigo ƙasar zuwa ƙasar Rwanda, ƙasar da ke zaune a tsakiyar gabas nahiyar Afirka. Yanzu 'yan majalisar ƙasar sun zartar da ƙudurin, abin da ya rage shine masarautar ƙasar ta sanya hannu. Idan har sarkin ƙasar Charles na uku ya rattaba hannu akan wannan doka, to babu wani abin da ya saura, kai tsaye za a je a kutsa ta cikin kundin tsarin mulkin ƙasar. Sai dai tambayar anan ita ce, menene ma'anar ita wannan doka? Me yasa ake ta cece ku ce akan ta a faɗin duniya? Ta ne take aiki? Sannan ta ne za ta taimaka wa Prime Minister ƙasar Rishi Sunak, duba da cewa a zaɓe na karatuwa? Shin ko kun san wani abu da ake kira da butun butumin gona? In ba ku sani ba, bara na yi muku bayani. Shi dai butun butumin gona ana yin sa ne cikin siffa ta mutum, sannan a kafa shi a wasu bangarori na gona. Aikinsa shine tsorata tsuntsaye. Idan har tsuntsu ya ƙoƙarin sauka cikin gona domin ya ci hatsi, hango wannan mutum mutumi, fasawa yake, domin a tunaninsa mutum ne. To haka wannan doka take aiki. Na san har yanzu kuna cikin duhu, bara na warware muku tsaron. Ita dai gwamnatin ƙasar Birtaniya ba ta da tabbaci akan wannan doka. Kawai dai suna tunanin cewa dokar za ta riƙa tsorata bakin haure shigowa ƙasar tasu. Domin su kansu bakin hauren za su riƙa tunanin cewa ai da sun shigo ƙasar Birtaniya, jirgi na jiran su zuwa ƙasar Rwanda. Kaga ko baka rabu da bukar baka haɗu da habu. Ita dai wannan doka cewa ta yi ta ba da dama a yi wa jaro da duk wani bakon haure, amma ba duka bakin hauren ba, ko da ko a ce ba ta halattacciyar hanya ka shigo ƙasar ba. Iya bakin hauren da ke shigowa ta yankin ƙasashen Turai da suke kira da English Channel, domin su a tunaninsu waɗannan ƙasashe ba wani tashi hankali, babu wani halin rayuwa da zai tilasta ma barin ƙasar ka, kamar ƙasar Faransa. So da dama waɗannan baƙin haure suna shigowa ta ƙasar Birtaniya ta ƙasar Faransa a ƙananan jiragen ruwa. Da haka duk wanda ya shigo ƙasar Birtaniya ta wannan hanya a wannan sati ya halatta a wurga shi ƙasar Rwanda. A yanzu dai akwai kimanin mutane 52,000 a ƙasa. A da dai waɗannan mutane suna da wata dama da za su iya zuwa babbar kotun ƙasar Birtaniya domin su nemi mafaka. Kuma kotun za ta iya tilasta wa gwamnatin ƙasar Birtaniya ta bar su. Amma yanzu wannan doka ta ƙwace wannan dama da suke da shi, ko da ko a ce dalilin da yasa ka baro ƙasar ka yana da haɗari. Babu makawa jirgin safe da kai zai tashi zuwa ƙasar Rwanda. Amma kuma babu tabbaci akan gwamnatin ƙasar Birtaniya za ta iya yin hakan cikin sauri. Za su kula da lafiyar su, cin su da shan su har sai sun sauke su cikin ƙasar Rwanda. Shekaru nawa kuke tunanin zai ɗauke su kafin su iya yin hakan? Domin kamar da rahotanni suka bayyana, gwamnatin ƙasar Birtaniya na iya yin wajen da bakin haure 15,000 ne kacal a shekara. Wannan rahoto na shekarar 2012 kenan. Yanzu da abubuwa suka caccanja, iya bakin haure 5,000 kaɗai za su iya fitarwa da ƙasar. Ko da kuwa ce Prime Minister ƙasar Rishi Sunak ya iya dawo da wancan adadin 15,000, zai ɗauke su tsawon shekaru 3.5 kafin su iya yin wajen daga baki da mutane 52,000. Sai kuma babu tabbaci akan, domin a kullum mutanen nan karuwa suke yi. A shekarar da gabata kawai, shekarar 2023, bakin haure kimanin 13,000 ne suka shigo ƙasar Birtaniya ta waɗannan hanyoyi da suke kira da English Channel.
Da haka ba lallai bane wannan doka ta aiki. Sai dai idan har waɗannan baƙin haure sun ji tsoro sun daina zuwa ƙasar Birtaniya, ko kuma a rufe waɗannan hanyoyi, ko kuma dai adadin mutanen su ragu, to kila a nan ne wannan doka za ta yi aiki. Wannan shine ainihin dalilin bijiro da wannan doka. Ba wai da a riƙa mayar da mutane ƙasar Rwanda ba, sai don tsorata bakin haure shigowa ƙasar tasu. Hakan ke nufin cewa an baiwa Rishi Sunak damar kafa batun butumi a gonarsa.
The first flight
Jirgi na farko zai tashi nan da makonni 10 zuwa 12. Hakika dai ba haka muka so ba, dama kuma mun faɗa tun a farko hakan zai ɗauki lokaci.
Take time.
Bakon haure ɗan ƙasar Indiya dai ya ce jirgi na farko zuwa ƙasar Rwanda zai tashi ne nan da watanni 10 zuwa watanni 12, wato a watan Yuni kenan, wanda ke nufin cewa watanni kaɗan suka rage kafin jirgin farkon ya tashi. Amma bara mu duba irin tasirin da wannan doka ta yi.
Idan da ka sani kafin ka zo cewa za a kai ƙasar Rwanda, shin za ka zo?
A'a, ba zan taɓa zuwa ba.
Da ka san za a kai ƙasar Rwanda bayan zuwan ka Birtaniya, za ka zo?
A'a, gaskiya.
Shin ko kana tunanin hakan zai hana mutane zuwa?
Tabbas zai dakatar da duk wani mai neman mafaka zuwa ƙasar Birtaniya.
Yeah, I say to all asylum don't coming to UK.
Hakan ke nufin cewa batun butumin Rishi Sunak zai iya yin aiki. Idan har aka ci gaba da tafiya a haka, lalle Sunak zai iya ragewa, ko kuma in ce zai iya dakatar da shigowar bakin haure zuwa ƙasar tasu. Amma ba mu da tabbaci akan hakan har sai jirgin farko ya tashi tukunna. Kuma hakan zai iya dawo da martabarsa a idanun masu ruwa da tsakin gwamnatin ƙasar. Saboda a da can ya fara bakin jini, ga kuma zaɓen ƙasar na karatuwa. Amma tambayar da kowa ke ita ce, shin haka aka bar ƙasar Rwanda hannu rabbana ko yaya? Ko shakka babu mun san ƙasashen nahiyar Afirka da ganin darajar kuɗaɗen yammacin duniya. A yanzu dai maganar da ake, Rishi Sunak ya fara shaka musu miliyan daloli. Ya fara ba gwamnatin ƙasar Rwanda pounds miliyan 290 tukunna. Sannan za a ƙara musu pound miliyan 100. Da kuma wata ƙarin pound 20,000 akan duk wani bakon haure da ya taka kafarsa cikin ƙasar Rwanda. Sannan ga wata pound miliyan 120 na jiransu a gefe idan har gwamnatin ƙasar Rwanda ta bari bakin haure 300 kacal suka shigo ƙasar tasu. Tek na ƙarshe kuma mai tsoka ne gwamnatin ƙasar Birtaniya, amma bata bayyana shi a fili ba. A taƙaice dai bakin gwamnatin ƙasar Rwanda shafe yake da maiko. Tuwon ƙasa ta Najeriya, ina masu niyyar jakwa zuwa UK? Wannan ya zama izina a gare ku a canja shawarar wurin zuwa, in ba ka ba wata karin magana ta Turanci da ke cewa "from frying pan to fire" ta yi aiki a kanka. Wato daga kaskon tuya ka faɗo cikin wuta. Bayan an kai ruwa rana, gwamnatin ƙasar Amurka ta amince da janye sojojinta daga jamhuriyar Nijar domin kawo ƙarshen rawar da take takawa a ƙasar da sunan yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Shugaban mulkin sojan jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya fi ganin karuwa a alakar su da ƙasar Rasha tun bayan ƙwace mulkin da suka yi a wani juyin mulki da suka yi wa hambarnan shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a shekarar da ta gabata. Bugu da ƙari, a ranar Juma'ar ta gabata, gwamnatin ƙasar Amurka ta sanar da rufe sansanin jiragen sama ta marasa matuƙa da ke kusa da Agadez. Jamhuriyar Nijar dai tana cikin yankin Sahel ne na Afirka, wadda a yanzu ake wa kallo da sabuwar cibiyar ƙungiyoyin 'yan ta'addan duniya. Ƙasar Amurka dai ta dogara ne da jamhuriyar Nijar a matsayin tushenta na farko wajen sanya ido akan ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi a yankin Sahel. Tawagar jami'an ƙasar Amurka za su nufi Yamin, babban birnin ƙasar Nijar, nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa domin shiryawa janye sojojinsu fiye da guda 1,000 da ke ƙasar. Wannan sanarwa ta ranar Juma'a dai ta biyo bayan zaman tattaunawa da masu ruwa da tsaki suka yi a birnin Washington tsakanin mataimakin sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Kurt Campbell da Prime Minister jamhuriyar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine. Ana dai kallon hakan a matsayin rauni ga gwamnatin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, wanda tun farko ya bijirewa wannan mataki. Kamar da rahotanni suka bayyana, sansanin sojin ƙasar Amurka da ke jamhuriyar Nijar an kashe zunzurutun kuɗi wajen gina shi. Ya ci zunzurutun kuɗi har dala miliyan 100, sannan an gina shi ne a cikin watanni 6 kacal. Sansanin da ya kasance cibiyar sa ido a yankin Sahel ga sojojin ƙasar Amurka da na Faransa. Sai dai alaƙa tsakanin jamhuriyar Nijar da waɗannan ƙasashe biyu ta yi tsami tun bayan juyin mulkin da ya gudana a bara. Da farko sun kori ƙasar Faransa, yanzu kuma sun kori ƙasar Amurka, sannan sun ƙara kusanci da ƙasar Rasha. Kamar da rahotanni suka bayyana, tuni dai wasu manyan jami'an sojin ƙasar Rasha suka isa ƙasar Nijar ɗin a 'yan makon da suka gabata. Suna ɗauke da wata na'urar tsaron sararin samaniya da ake kira da Air Defense System a Turanci, haɗi da wasu makaman kala-kala masu tarin yawa. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar da tuni ta nisanta kanta da mulkin dimokuraɗiyya, sannan ta ƙarfafa alaƙar ta da sauran ƙasashen da ke ƙarshen mulkin soja a yankin, kamar Mali da Burkina Faso. Su ukun dai sun fice da ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙungiyar G5 Sahel ƙasar Faransa ke goyon baya, suna masu cewa gabaki da ƙungiyoyin ba su da tsari, sai zallar zagon ƙasa ga nahiyar Afirka. Nan gida Najeriya kuma, babbar hukumar Indiya a Najeriya ta sha alwashin hukunta ma'aikatan makarantar koyon harshen Indiyanci da ke Ilupeju a jihar Lagos bisa kin barin wakilan jaridar Punch shiga makarantar domin jin ta bakin su, biyo bayan rahoton da aka samu a yanar gizo da ke cewa makarantar ba ta ɗaukar 'yan Najeriya ko kuma barin 'yan Najeriya zuwa harabar makarantar. A ranar Litinin da gabata ne dai wakilan jaridar Punch suka garzaya makarantar domin yin bincike akan lamarin.
Amma abin takaicin ba a bari sun shiga ba. Ziyarar tasu ta biyo bayan wani martani da wani mai amfani da shafin sada zumunta na Twitter mai suna Common Run yayi akan wani rubutu na Deji Adesogan da ya wallafa a shafinsa na Twitter kan batun wani kantin China da ya hana 'yan Najeriya shiga a birnin Abuja. The Common da ya ba da nashi sanin akan wannan makaranta, inda ya ce wannan makaranta dai san ba ta ɗaukar 'yan Najeriya sai zalla 'yan Indiya. 'Yan Indiya ma suna da fasfo na ƙasar Indiya. Kamar da jaridar Punch ta rawaito, bayan ta zanta da wani da ke da masaniya akan makarantar, ya gaya musu cewa yana da masaniya akan makarantar ne tun bayan wata gasar da suka yi a shekarar 2009, inda ya ce ɗaliban zalla 'yan ƙasar Indiya ne a wannan makaranta. Makarantar da ta kasance ta ƙasa da ƙasa, wato international school. Abin da ya bashi mamaki matuƙa, domin makarantar da ya bi suka je wannan gasa ta ƙasa da ƙasa ce ƙarƙashin kulawar ofishin jakadancin ƙasar, kuma suna ɗaukar 'yan Najeriya. Daga baya samu labarin cewa ai wannan makaranta ba ta ɗaukar 'yan Najeriya sai zalla 'yan Indiya, 'yan Indiya ma sai suna da fasfo na ƙasar Indiya. Kuma an gaya masa cewa sai ka kasance ɗan ƙasar Indiya kafin makarantar ta karɓi ɗanka ko 'yarka. Abin da biyo baya bayan wannan jawabi shine sammacin barazan ɗora makarantar takunkumi daga hukumar da ke kula da kasuwanci ta Najeriya a ranar Litinin, bayan sun je sun garkama wannan kanti na ƙasar China da ke birnin Abuja da ya hana 'yan Najeriya shiga. Kuma abin mamakin shine babu wanda ya sai je ƙasar su yayi kwatanta wannan abin da suke a nan. Kawai dai sun rena Afirka ne, suna ganin cewa za su yi abin da suka dama a ƙasashen nahiyar Afirka. Amma dai ba laifinsu ba ne. Masu kallon, duka duka na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Shop domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.